Wata kotun addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Gama PRP da ke jihar Kano ta aike da jarumar TikTok Murja Kunya gidan gyaran hali. Amma kafin tsunduma cikin labaran namu gadan-gadan, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa tashar tamu mai albarka ta Hasken Africa TV, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, domin hakan shine zai baku damar samun labaran namu a duk lokacin da muka ɗora. Da fara dai, an gurfanar da shahararriyar jarumar TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya a wata kotun addinin Musulunci da ke unguwar Gama PRP da ke jihar Kano. Kotun ta karanto mata kunshin laifukanta wanda ya haɗa da kawo ɓata gari cikin dare da aikata baɗala da kuma tada hatsaniya da kuma razanarwa, wanda hakan ya saɓawa sashi na 341 da kuma sashi na 275. Hakan kuma ya saba da sashi na 227 na kundin SPCL. Hukumar Hizba ce dai ta jihar Kano ta cafke ta kuma ta gurfanar da ita a gaban kotun bayan ta karɓi ƙorafe-ƙorafe na mutanen da ke unguwar Tishama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Bayan gurfanar da ita a gaban kotun, an karo mata ƙunshin tuhume-tuhumen da ake mata, amma ta musanta zarge-zargen da ake mata. Lauyan da ke kare wadda ake zargi ya roƙi kotun da ta sanya ta a hannun beli. Dogaro da sashi na 35 da sashi na 36 na dokokin ƙasa da kuma sashi na 168 da kuma sashi na 172 da sashi na 173 na kundin SPCL. Sanya ta a beli dai hurumin kotu ne, ba kuma za ta gudu ba, ba kuma za ta aikata wani laifi wanda ya karya doka ba, ji Barista Aliyu Umar, lauyan da yake kare wadda ake tuhuma. Lauyan gwamnatin jihar Kano da ya wakilci kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Barista Aminu Umar, bai suka a kan wannan roƙon ba da beli ba, domin ya ce ba da beli hurumi ne na kotu. Mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmed ya ba da umarnin ci gaba da tsare ta a gidan gyaran hali da gyaran tarbiyya har sai zuwa 22 ga watan Fabrairun 2024. Kada dai ku manta, tashar Hasken Afirka TV kuke saurara. Kada kuma ku manta ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa. Ku like, ku comment, domin hakan shine zai ba ku damar samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗora.